Allah saka.
Wai, to ai idan babu mataimaki.
Allah haka Allah.
Gaskiya wannan bana gani.
Sai ƙanana yayi yawa.
Wannan ya ce in na taimaki wanda ba musulmi ba akan wani mukami, kamar wanda mutane ne guda biyu suna neman mukami, sai na san wanda ba musulmin ba yana da gaskiya, yana da amana, zai kula da mukamin, ga kuma wani musulmi wanda kuma na san bai cancanta ba, sai na taimaki wanda ba musulmin ba. In dai kana da yaƙinin cancantan wanda ba musulmi ba, ai ba limanci za a yi.
Allah ba ta.
Ai ba limanci za a yi.
Gaba gaba.
Saboda kawai ka taimaki wanda ya dace ya yi wannan aikin. Ko da kai ne akwai likitoci guda biyu, ba ka da lafiya jikinka, sai ga likita ɗaya musulmi ka san bai iya ba, ga likita ɗaya wanda ba musulmi ba ka san ya iya, ba za ka yadda wani musulmi ya yanka maka jikinka ba.
Allah.
Saboda haka bayyanannen abu ne wannan.
Maulana.
Kawai ƙoƙarin da za ka yi, ka yi ƙoƙari musulmi ma ya zama yana da nagarta kawai, amma ka ce wai dan shi musulmi ne shi za ka ɗaura, wannan ba musulunci ba ne. Ana ba wanda ya dace ne kawai.
Allah saka da alkhairi.
Wannan shine gaskiya. Kawai abu ana sa wanda ya kamata ne. Muna fata musulmi ya zama shi ya kamata, ya sami sifofin cancanta, amma idan ya rasa, ai kaga taɓewan nashi ne, taɓewan na al'umma ne. Kuma shine wannan fardu kifayan da al-Imam al-Ghazali ya ce idan muka al'umma ta sami kanta a wannan yanayin, to duk al'umma ta zama mai saɓon Allah. Wannan ya ce idan muna sallah za mu kalli alƙibla ne ko za mu kalli wajen sujadan mu? Al-Imam Malik dai ya ce za a kalli alƙibla ne, fuska ma zai kalli alƙibla ne. Yana da hujja latif a cikin wannan. Ya ce baka ji sahabbai sun ce suna gane karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga motsa bakinsa ba? Da a ce wajen sujadansu suke kallo, ya za su kalli labban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da motsawan shi?
Gaskiya.
Kaga malanta ko? To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan mahallin sujud mutum zai kalla. Amma gaskiyar magana abu ne kawai da yake da alaka da menene zai fi tara himmanka da rashin tashwish, rashin abin da zai kawar da hankalinka daga ibadanka na sallah. Idan kallon mahallin sujud shi zai fi hana ka wato shurud na ƙwaƙwalwa, to sai ka kalli mahallin sujud. Idan kallon alƙibla ne zai hana ka, sai kalli alƙibla.
Allah saka.
Wannan ya ce azumin Rajab da Sha'aban cikakkiya ya haramta koko babu laifi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wanda yake yi ba kenan, amma Hamzatul Aslami yana yi. A cikin mutane sahabbai akwai wanda yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai hana shi ba. Kuma Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi ma in muka kalli hadisin cewa bayan yayi rauni yana hada watanni ya sha, ya hada watanni ya yi azumi, sai mu ga wannan zai ba shi dama. Akwai hadisai da yawa da suka zo na nuna falalan azumin watan Rajab, dukansu dai da magana a kansu, amma al-Imam Shaukani bayan ya haɗa su a cikin Tuhfatu Dhakirin, ina zato ya haɗa hadisan gaba ɗaya, yake cewa to amma hanyoyin wasunsu suna ƙarfafan hanyoyi, ko musamman ma in ka lura da cewa fada'ilul a'mal ne, kyawawan ayyuka ne na farko. Na biyu kuma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu watan da yake azumta kamar Sha'ban. Saboda haka wannan dan mutum ya yi wata azumin waɗannan watannin. Sannan abin bakin ciki ne fa mu zo muna ce mutane ibada haram ne a wannan zamani.
Gaskiya.
A wannan zamanin, zamanin TikTok, zamanin Facebook, zamanin tarkace da hayaniya da muke neman mutane su zo ma Allah, sai suka zo suna ta sallah, sai kai ƙoƙarin ka hana su sallah. Ai ba sallah zaka hana su ba. Matsalan ka shine wanda baya zuwa masallacin. Ba matsalan ka mai haɗa Rajab da Sha'aban da Ramadan ya azumi ba ne. Matsalan ka wanda Ramadan ɗin ma zai ki azumin ne.
Gaskiya.
Ka yi ƙoƙarin ya za ka yi ya yi azumi. Shi wanda yake haɗa uku yana yi wannan, ai an riga an same shi. Ina fatan mun fahimta. Mu daina ƙarar da ƙarfinmu a abin da ba shi ya kamata mu ƙarar da ƙarfinmu a kai ba.
Allah saka.
Wannan ya sha azumi na bara bai sami ramawa ba har bana. Menene hukuncinsa azumi ya zo? To zai rama, kuma idan azumin watan zai yi azumin shi na bana kamar yadda ka sani. Idan azumin ya wuce sai ya rama. Amma Imam Malik ya ce zai rama kuma zai kara da ciyarwa. A wani yana tambayar hukuncin mazi ga mai azumi, babu komai.
Sai dai idan ganganci yayi, da gangar ya jawo shi yayi abin da zai haifar da shi. Wannan ne malamai suke magana. Wannan mutumin da wai ake tambayansa kana da aure ne, sai ya ce ba shi da aure. Alhali kuma yana da auren. Ai ƙarya yayi, kila yana son ya sami wani wijaha ne ko yana son ya san kila ƙarya yayi kawai sunan abin. Ba yana nufin ya rabu da matarsa ta gida ba. Mutum ne ya manta bai yi sallan isha'i ba har sai bayan ya yi asuba sai ya tuna da rana. To shikenan, zai rama isha kuma ya rama asuba ɗin. To ni dai wallahi ban gane abin da wannan yake so ya tambaya ba. Yana tambayan bambancin wasu ayoyi guda biyu, amma ban san me yake so ya tambaya ba. Wannan ya ce yana neman addu'a ne. Driver da ko da yaushe yana kan hanya zai iya aji azumi kuma zai iya kasuru? Shari'a ce, zai iya. Zai iya. Amma in zai yi azumin, sai ya azumin shi in baya jin wahala cikin azumi. Amma in ya aje, ka san kasuru da azumi sun fi alaƙa, shi azumi ya fi alaƙa da wahala. Shi kuma kasru mutlaqur rukhsa ne. Ina fatan mun fahimta. So shi azumi idan baka jin wahala ko kana tafiya ka cika yafi. Idan ba wahala ka yi azumin yafi. Amma idan da wahala to sai ka aje. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Amma shi sallah ka yi ƙasarun yafi ka cika ɗin. Ina fatan mun fahimta. Oh, wani ya ce bayanin da ne akan mutum ya bar addini ba za a kashe shi ba. Ni ban ce ba za a kashe shi ba. Ni ban ce ba. Sai dai kawai in ba a fahimci karatun da na yi ba. Ban ce ba za a kashe shi ba in mutum ya bar addini. Ai ijma'i ne ma. Ijma'in malamai ne cewa za a kashe shi. Kawai dai na karanto mana asalin abin ne yanda yake Alƙur'ani da yanda yake a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai. Yaya suka kalli abin? Shin barin addinin kadai yasa suka yi ɗauki hukuncin haddin kisan, ko ko a'a da wani abu da ya haɗu da barin addinin? Shine kawai abin da na ce. Ko anan kaga a la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Kaga as-sayyibu an-nafsu bin nafsi was-sayyibu dhani wat-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Wato wannan munuktan duk da lokaci, amma ina son mu fahimce ta da kyau. Lokacin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake wannan magana, al'umma tana cikin hali ne na yaƙi. Barin addini a wannan lokacin, gara ma maƙiyin na asali wancan da wanda yana musulmi zai bar musulunci, da munafiki da wanda zai bar addini, haɗarinsu na da yawa. Su ne fa informers fa da yanzu suka hana a iya magance matsalan banditry da sauransu. Suna da haɗari mai girma. A dalilin haka ne addini ya masu hukunci mai girma. Allah ya ganar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.